Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Tsohuwar matar Adam A. Zango ta fito ta bayyana cewa haƙiƙanin gaskiya mutane suna kallon su a matsayin wasu wanda suke gaba da juna, ba sa jituwa da dai abubuwa makamantansu. Wasu suna ganin cewa ma akwai wulaƙanci da sauran abubuwa a tsakaninsu. Ita kuma ta bayyana cewa sam-sam mutane ba su fahimce su ba. Ita da tsohon mijinta sun yi auren soyayya ne, sun rayu suna son juna, kuma bayan suna son juna, rabuwar da suka yi ba wai rabuwa ce ta wulaƙanci ba, wani bai wulaƙanta wani tsakaninsu ba kafin rabuwar. Kawai dai al'amari ne na rabuwar aure, tunda Allah ya kawo ƙaddara babu yadda za a yi. Saboda haka ita har yanzu tana kallon Adam A. Zango a matsayin uban ɗanta Haidar, saboda haka tana respecting ɗin shi, tana girmama shi, tana mutunta shi. Sannan kuma tana son ɗanta, kuma duk abin da zai taɓa mutuncin ɗanta ba ta son shi. Saboda haka ba ta so a wayi gari yau a ga a ɗansu ya taso yana ganin cewa tsakanin mamansa da abbansa ba sa jituwa, ba sa ga maciji a junansu. Hakan ta ce yana iya shafar tarbiyyar ɗansu. Saboda haka babban burinta shine yaron ya taso ya ga cewa maman shi da baban shi suna son junansu kuma suna mutunta junansu, suna girmama junansu. A saboda haka ta bayyana cewa ita a yanzu maganar komawa gidan Adam A. Zango ba zai yi a gare ta ba, amma ba don wani abu ba ne ba yasa ba za ta iya komawar ba, sai don kasancewar dole sai ta yi wani auren, ma'ana saki uku ne a tsakaninsu. Saboda haka ba don wannan ba daman komawar da ba za ta kasance matsala ba. Saboda haka ta bayyana cewa tana yi wa Adam A. Zango fatan alkhairi, kuma babban burinta shine tana wa Adam A. Zango fatan cewa Allah ya ba shi mace ta gari wadda za ta zauna da shi zama na har abada, wanda aurensu ba zai mutu ba kamar yadda ya riƙa auren wasu, auren yana mutuwa ba tare da an je ko ina ba, kamar yadda aurenta da Adam A. Zango ɗin ya mutu. Ta bayyana cewa tana wa Adam A. Zango fatan alkhairin ya samu matar da za ta zauna da shi zama na har abada, ya kasance wani daga cikinsu ne zai kwanta ya mutu, a ce auren nasu ya mutu, ba wai sakin aure ba. Saboda haka ta ƙara da cewa ita tsakaninta da Adam A. Zango wani bai taɓa wulaƙanta wani ba a zaman auren da suka yi. Ta ce zaman da suka yi ma kwata-kwata bai wani daɗe ba, kasancewar zama ne wanda aka yi na shekara ɗaya ne da wasu 'yan watanni, kuma ya share kusan watanni 5 ko zuwa 6 ma a gidan yari baya tare da ita. Saboda haka tana iya yiwuwa abin da ya sa wulaƙanci bai shiga tsakaninsu ba shi ne mai yiwuwa ko don ba su samu cikakken lokaci da suka zauna sosai da ita ba. Amma ta bayyana cewa ita gaskiya babu wani wulaƙanci da ya shiga tsakaninsu, ba ta taɓa wulaƙanta mijinta ba ko a rayuwar auren da suka yi, kuma mijinta bai taɓa wulaƙanta ta ba. Saboda haka zaman aure suka yi na mutunci, na soyayya. Kuma ko yanzu yes, suna son junansu, ba irin suna soyayya irin "I love you, I love you too" ɗin nan ba, no. Tana son shi a matsayin shi na tsohon mijinta kuma uban ɗanta. Haka kuma shi ma yana son ta a matsayinta na tsohuwar matar shi kuma uwar ɗansa. Saboda haka suna da muhibba a tsakaninsu na wanda suka yi zaman mutunci, kuma wannan muhibbar tana nan har yanzu bata gushe ba. Amma duk da cewa dai idan an yi la'akari da kalaman nata, bata ba da garantin cewa Adam A. Zango baya wulaƙanta mata ba, domin ta ce ita dai bai wulaƙanta ta ba. Saboda ƙila ko don zamansu bai yi nisa ba, ba su kasance tare na tsawon lokaci ba. Wannan yana nuni da cewa bata ida fahimtar halayen Adam A. Zango ɗin ba, saboda haka ba za ta iya ba da tabbaci ko yaƙinin cewa baya wulaƙanta mata ko ya ci zarafinsu ba. Sannan kuma ta bayyana cewa a aurenta da Adam A. Zango ɗin ba lallai ne ta koma gidan shi ba, kasancewar saki uku ya mata, har sai in ta yi wani auren. So duka dai wannan abubuwan da ta yi bayani sun nuna cewa akwai soyayya tsakaninta da shi, ko kuma dai ita ɗin tana son sa.
Adam A. Zango bai fito ya yi magana dangane da wannan lamari ba, sannan kuma a cikin bayananta ta nuni da cewa tana fatan Allah ya ba Adam A. Zango matar da za ta zauna da shi zama na har abada. Wannan ya yi nuni da cewa ta san Adam A. Zango yana yawan sakin aure. Domin kuwa duk mutumin da ya auren farko suka rabu da matar shi ya ce laifinta ne, za a iya yarda. Idan ya yi na biyu ya yi saki ya ce laifin matarsa ne, za a iya yarda nan ma, amma za a iya wato fara kokanto a kansa shi ma, musamman ma idan ya yi na uku ko na huɗu kuma. To daga nan babu wanda zai ƙara yarda da shi. So Adam A. Zango dai kowa ya san da cewa a yanzu gwauro ne, yana zaune babu mata a tattare da shi tun bayan sun rabu da matarsa. Kuma yanzu haka dai Adam A. Zango ya so ya auri Zillaziya ta gidan Badamasi, nan ma dai abin bai yiwu ba. Amma Adam A. Zango ya yi shiru da bakinsa dangane da batun rayuwar aure. Babu wanda ya san cewa zai zo ya yi wani auren nan gaba ko kuma dai ya haƙura da auren kamar yadda ya yi wani furuci a baya. To ba abin da dai Adam A. Zango yake buƙata a irin wannan yanayi illa addu'a. Saboda haka Allah Ubangiji ya masa zaɓi na alkhairi, a fatan da za mu yi masa kenan. Iya abin da ya sauƙa kenan a wannan shiri na wannan lokaci. Kar ku manta ku kasance a tare da mu a Gida TV, tasha mai albarka, domin za mu kawo muku wasu shirye-shirye masu muhimmanci a nan gaba.